بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa shara'a fi zalik, sai Abubakar, sai Zaid bin Thabit ya fara, shine shara'a. Yana cikin af'alul muqaraba ga duk waɗanda suka karanta sarfu na biyu ko yawa sarfu na ɗaya na nahawun aji huɗu kenan. Shara'a yana cikin af'alul muqaraba, ba za ka ce shara'a sai ya shar'anta ba. Thum wa shara'a fi zalik, sai ya fara aikin. Fakana ya tatabba'ul qur'ana, sai Zaid bin Thabit da shi da 'yan kwamitinsa suka ci gaba suna bibita Qur'ani, wa yajma'uhu, yana tattara shi, min al-usufi, kama daga abin da wanda aka rubuta a ganyen dabino, tunda ganyen dabino in ka lura yana da ƙarfi sosai da sosai, ko ya bushe ba abu ne da zai karere ba kamar ganyen mangwaro ba. Wal likhaf, da wanda aka rubuta a jikin duwatsu, ya dinga bi yana tattarawa. Wasu durin rijal, da waɗanda kuma aka haddace. Wa yataharra, kuma ya yi kirdado sosai, an ya kuna jama'ahu, ya haɗa ƙur'anin da zai yake ya kasance mimma kataba bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance ya yi daidai da waɗanda aka rubuta a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda yanzu maganan nan da muke yi zamanin sayyidina Abubakar ne, ma'aikin Allah ya koma ga Allah. To aikin da yake, ƙur'anin da zai rubuta, ya tashi tsaye sosai ya ga an rubuta shi a tun zamanin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kaga wata hikima kuma. Taharriyan daƙiƙan, ya yi wannan sosai da sosai, ya kula da wannan haƙiƙanin kulawa. Hatta a tamma jam'ahu fi suhufin, har ya kammala tattara Qur'ani baki ɗaya a takaddu guda, ga su cif a dunkule, an sa igiya an ɗaure. Wa inna ma kana Zaid yatatabba'u al-maktuba fi hadhihi al-ashya. Zaid bin Thabit ya kasance yana bibitar waɗannan abubuwan da aka rubuta a waɗannan abubuwa ne fa, ma hafazatul Qur'ani kullihi, duk da cewar ga mahaddata Qur'ani duka, sai bai dogara dogara ta baki ɗaya akan haddab ba, sai ya dogara akan wanda aka rubuta, mubalaghatan fi dabt, dan ya kai mukura wurin tantance alqur'ani din da riƙe shi, duk da cewa shi ma gangaran ne akan abin da ya shafi Qur'anin fa, ba wai gwani ba ne, gangaran ne. Ke ta magana gwani ciki dishaku, ya zo yana karanta fallan ma wai wallan ma bai kiyaye ba, fa'un ce ko wawun wannan ai. Kun bayyanci wannan da kyau ko? Gangaren ne na koli ne akan abin da ya shafi Qur'anin, shi aka ɗora ma aikin Qur'ani din kuma. Wa inna ma kataba Zaidun abin nan wa ziyadata fil ihtiyat, domin kuma daɗa kulawa sosai da sosai kada a sanya abin da ba Qur'ani ba. Hatta takuna alkitabatu, har rubutun da aka ya kasance mu'azarata lil hifz, yayi daidai wa daidai da abin da aka haddace. Kun gane ko? Hatta takuna alkitaba, har rubutun ya kasance. Kaga alkitabatu da Larabci mu'annas, amma da Larabci rubutu muzakkar. Saboda ba za ka ce hatta takuna alkitabatu, har rubutun ta kasance ba. A wannan za a ce kai kwamɓale. Yawwa, hatta takuna alkitabatu, har rubutun ya kasance mu'azaratan, yayi daidai wa daidai lil hifzi, da abin da aka haddace, ga abin da aka haddace, ga abin da aka rubuta a rubuce. Qala hafizahullah: wa fi dhalika yarwi al-Bukhari rahimahullah fi sahihi an Zaid bin Thabit radiyallahu an annahu qala: أرسل إلي أبو بكر مقتل أهل اليمامة، فإذا عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عنده، فقال أبو بكر رضي الله عنه: إن عمر رضي الله عنه أتاني فقال: إن القتل قد استحر يوم اليمامة بقراء القرآن، وإنني أخشى أن يستحر القتل بالقراء في المواطن فيذهب كثير من القرآن، وإني أرى أن يجمع القرآن.
فقلت لعمر رضي الله عنه: كيف تفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال عمر رضي الله عنه: هو والله خير. فلم يزل يراجعني حتى شرح الله صدري لذلك، ورأيت في ذلك الذي رأى عمر. Kulura bayanin nan da malam ifa a littafi yake mana shi, wai dan ya karfafe shi ka fahimci abin ba molanka ba ne, ba tsayawa in ya rubuta a ɗaki ba, sai ya ce wa fi zalik, a waɗannan bayanan da suka faru tun da na jiya har zuwa na yanzu, yarul Bukhari, Imam al-Bukhari, Imam al-muhaddisin, Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi, yake cewa fi sahih, a cikin Sahih Bukhari, an Zaid bin Thabit, daga Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, annahu qala, Zaid bin Thabit ya ce: arsala ilayya Abu Bakr, Abubakar Siddiq ya aiko min maktala ahli Yamama, kisa, kashe mahaddata Qur'ani da aka kashe, sahabbai da aka yi, rasuwar da sahabbai suka yi a yaƙin Yamama. Ya aiko min da haka, saboda haka in je. Ina zuwa, fa'iza fa alfuja'iyya kenan, ina zuwa sai ga Umar ibn Khattab a wurinsa. Ku lura, sai nake cewa radiyallahu anhu, ko da ba a rubuta ba, yana cikin ka'ida na karatu. In za ka fara karanta littafi ka ce qala al-mu'allifu rahimahullah ko ƙala wani, ka faɗi musamman a farkon karatu sai ka ambaci sunan mawallafin littafi ɗin. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الوهاب رحمه الله قال في كتابه مسائل الجاهلية، في كتابه كتاب التوحيد، كذا كذا. To in zaka ci gaba da karanta sai ka ci gaba da qala rahimahullah. Idan sahabbai ne, da an faɗi sunansa sai ka ce radiyallahu anhu. In manzo Allah ne ka ce sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Abubakar, ina zuwa na samu Umar, sai Abubakar ya ce min: inna Umara atani, lalle Umar bin Khattab gashi ya zo wurina. Faƙala, sai ya ce ga abin da Umar ya ce. Umar ya ce: innal qatala qad istaharra yawmal Yamama, lalle kisa, an kashe mana sahabbai masu tarin yawa a yaƙin Yamama da aka yi, kuma waɗanda aka kashe kisan yayi wa bi qurra'il Qur'an, da makaranta Qur'ani. Wa innani akhsha an yastaharra al-qatl. Umar ya ci gaba da cewa ina jin tsoro kada wannan kisa ya ci gaba da tafiya da waɗannan makaranta masu dubin daraja fil mawatin, a wurare da dama, tunda ba za a daina jihadi ba, ba za a daina ba. To kar kuma ya zama na can an kashe 500 ko 700, a sake zuwa wani wurin a sake irin wannan, ya kake gani? Fa yadhhabu kathirun min alquran, sai kaso mai yawa na Alqur'ani ya tafi, don waɗanda aka haddace sun rasu, wanda suka haddace sun rasu. Wa inni ara an yujma alquran. Umar ya ce ni ina ganin a haɗa Qur'ani a wuri guda. Fa qultu li Umar, sai na ce ma Umar, kaga yadda Abubakar yake ɗauko ma Zaid bin Sabit tarihin abin tukunna. Sai na ce ma Umar: kaifa taf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Ya za ka yi abin da ma'aikin Allah bai yi ba? Kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, a ganin sa shi Abubakar Siddiq saboda nau'i ne na tsantseni, in ba ga ya zamanin manzo Allah ya rubuta Qur'ani. Fa qala Umar, sai Umar ya ce da ni: huwa wallahi khair, wallahi yin hakan nan alkhairi ne. Falam yazal yuraji'uni, Umar bai gushe yana daɗa meme in faɗa ya faɗa ba, ba na faɗa ba fa, in faɗa in kawo magana ya ce min kaza kaza, in kawo, hatta sharaha Allah sadari, har Allah ya buɗe ƙirjina, li zalik, ga wannan. Wa ra'aytu fi zalika allazi ra'a Umar, na ga dacewar irin abin da Umar ya ga dacewarsa. Wannan shine abin da Abubakar Siddiq ya faɗa ma Zaid bin Thabit. Yanzu za mu ji comment na Zaid kenan, ko za mu ji rad na Zaid kenan. Qala Zaid: qala Abu Bakr: innaka rajulun shabun aqilun la natahimuk, wa qad kunta taktubu al-wahya li rasulillahi sallallahu.